Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana On Network. Yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi cracking ɗin SSH password, okay? Za ku yi cracking ɗin username ma har da username ɗin ma da password ɗin, idan ma duk baka san komai ba a ciki, okay? Za ka yi cracking ɗin shi successful insha Allah ba tare da wani error ba. Ta cikin wani tool wanda ake kira Hydra, okay? So Hydra za mu yi running ɗinta ne, ba wai ainihin like can a terminal ba. Za mu yi running ɗin, wato attacking ɗinmu da GUI, okay? Ta wanda za ka ganta ta fito ta GUI ce kenan, okay? So mu tafi cikin bidiyon. So farko abin da kake bukata, ya kamata a ce ka buɗe terminal ɗinka, okay? So idan ma baka abun nan ɗin ba, okay? So idan baka ma installing ɗin abun nan ba, abin da zaka sa kawai sudo apt install ssh, okay? So kana danna enter, okay, sai ka sa password ɗinka. Automatically zai taya ma installing ɗinta, ba wai sai kaya wani sha wahala irin da ake saita su SMB da sauransu, kaya wani sete sete ba. Automatically zai ma installing ɗinta, babu wani error ko wani abu, okay? So ni da yake na da ita, so cancel kawai, okay? Already ni na riga na installing ɗinta, so sai dai ni in sa mishi cancel kawai, okay? So bari in cancel shi, na riga da na ya cancel shi. So da kana abin nan zai ma install ɗinta automatically, okay? So username ɗin kwamfutar ka da password ɗinka shine password ɗin za ta using da shi kenan, okay? So abin da ya kamata mu, ni ya kamata ce na kuna ta, bari abun nan ɗin kenan, service SSH start, okay? So idan zaka kunna ta kenan, okay, service SSH start, okay, sorry, start, okay? So zaka ga ɗan abun nan kenan, okay? So zai tambaye ka, sai ka sa password ɗinka, okay? So zaka ga ta riga da ta yi starting, okay? So zaka iya cewa service SSH, okay, status, okay, kaga, okay? So kuma ga ta nan ta riga da ta running kenan, okay? So ta riga da ta running, babu wani abun nan kenan, okay? So me ya kamata a ce mu yi? So idan kana so ka abun nan kenan, okay, so zaka dawo nan, zaka cikin taɓa logo na Kali kenan, okay, wato application kenan. Zaka sa, okay, Hydra, okay. So zaka sa wannan a Hydra graphical nation ko nation, okay? So bari mu taɓa akan ta, okay? So zaka ga ta buɗe ma kamar haka. So wannan abun da yasa za ku ga mu abun nan ɗinta, saboda tana da sauƙin aiki gaskiya, saboda za ku ga easy ce for beginner. Ta riga ma ta fi a waccan sauƙin abun nan, saboda ba sai ka tsaya wani using da command command ba, kawai ga option nan za ka gani ba tare abun nan ba, okay? So nan me ya kamata kai? Single target? A'a. So nan list target, okay? So target, wato nan host, target host kenan za ka sa, okay? Target host, kamar ni yanzu, okay, bari mu ga, okay, download, okay, target list, okay? So ga wani file na wanda na kirkira, na sa host inda nake so in abun nan kenan a ciki, okay? Nake so in abun nan, inda zan buɗe shi nan za ku ga, bari in dawo another session kenan, okay? So okay, so za ku ga ina yake ma target host, okay, target list, okay? So target list za ku ga na riga na sa IP address kenan, host IP address wanda nake so in abun nan kenan, wanda nake so in cracking din password din wannan SSH din. Already na riga na scan na IP address din, na gano akwai SSH kunne kenan, okay? So ina so in hacking ɗinta. So abun da zan yi shine zan sa wannan target host kenan, okay? So shi zan sa anan, okay? So nan shi target list ɗin nan, okay? So shi sai ka danna open, okay? So kana nan open, zaka ga ya riga ya shiga cikin abun nan kenan. So nan me nan zaka sa port ɗin da kake so kai abun nan da ita, okay? So bari mu sa port 22, okay? So ita ce ta SSH kenan, okay? uh, Bayan ka saita wannan, sai ka dawo a show attempting complete service modus user, ka bar wannan kawai. Sai ka dawo nan wurin password, okay. So nan za ka sa username kenan, okay. So za ka dawo nan, in ka san username za ka sa username, idan kuma baka san username, to already mu nan ba mu san username ba, abin da za mu sa username list, okay. So shi dai username list kowa ya san shi. Za ka yi creating ɗin abun nan ɗinka kenan. Bar mu sa ga username list ɗin, okay. So bari mu yi open a kai ne, wato username wanda muke so ta jajjaraba mana kenan, okay. So bari mu ga ina option ɗin password. Okay, so password list shi ma nan ka san password ɗin, username ɗin ne baka sani ba, so za ka iya sa password ɗin. Idan kuma baka san password ɗin ba shi kanshi, so za ka dawo nan sai ka sa, okay, open, sai ka dawo nan sai ka sa password list. Okay, ga file ɗin na rubuta abun nan ɗin nawa kenan, okay. So za ka danna open akan shi kan shi. So try login as password, okay. Okay, so kana ka samu shi wannan try login as password ɗin nan. So sai me ma turning number of tags, time out, okay, no proxy, HTTP, waye waye. Nan kuma idan ka ga dama kana iya saita abun nan kenan, a proxy kenan. Da ka abun nan ɗin proxy ɗin da za ka aiki da shi idan ka babban attacking ne kake so ka yi, okay. So nan waye waye, okay. So mu yanzu abin da ya rage mana kawai za mu yi starting ɗin abun nan ɗin namu kenan, attacking ɗin namu kenan, okay. So bari mu danna start. Okay, so za ka yi starting, okay. So za ka ga ta ce ma ga ta nan ta fara abun nan kenan, okay. So da yake za ta ɗan ɗau lokaci, bari in tsaya da yin stop ɗin bidiyon, okay, saboda idan ta gama sai yin abun nan kenan, okay. Okay, so ta ba mu error. A san ba lura ta ba mu error. So a da ta ba yasa ta ba mu wannan error kenan, saboda mai mistake tun anan kenan, ba mu sa protocol ɗin ba, okay. So bari mu sa mata abun nan kenan, okay. So nan ka gama za ka iya sa wace iciya, wace tarkace, HTTP, FTP wato, okay. So bari mu mu zaɓi abun nan, okay. So SSH, okay, bari mu sa mata SSH, okay. Okay, so ga ta nan SSH, okay. So mun riga mun saita SSH kenan. So me ya kamata mu yi? Mu koma kawai wurin attacking ɗin, okay. So mun riga mun saita komai, bari mu yi a clear, okay. So kawai za mu danna start, okay. So za ka ga ta riga da yanzu kan ta yi directly attacking kenan, okay. So bari mu jira ta, bari in tsaya da bidiyon kafin ta gama ta gano mana real user da real password, okay, saboda za ta ɗan ɗau lokaci. Okay, so za ka ga ta kammala kamar haka, ta ce ma a finish it kenan, okay. So za ka ga ta ce ma Hydra a, okay. So nan ku lura, za ka ga ta sa 22 SSH, za ka ga ta sa host 192 IP address ɗin mu kenan, target IP address. Za ka ga ta ce login, okay, login wato username kenan on network, okay. So password kuma ta ce anoni, okay. So za ka ga, okay, so haka ake cracking ɗin password ta cikin Hydra kenan, okay, X Hydra, okay. So za mu nuna muku yadda ake a login ɗin shi wannan password ɗin kenan, okay. So in ka samu username da password ɗin, za ka yi login ɗin su directly ka shiga remote a abun nan kenan, okay. So za mu nuna muku ta yadda za ku yi ko a wannan ɗin insha Allah successfully ba tare da wani abun nan ba. So a terminal ne ko kuma abun nan, so already an yi riga an yi abun nan ɗaya da za ka login ɗinta a terminal kenan, okay. So ni zan jaraba muku ne ta Windows kenan, okay. So zan gwada muku yadda za ku login ɗinta da Windows computer kenan, okay. So dan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dan waya, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka like idan bidiyon ya burge ka, sannan ka yi share domin 'yan uwa su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.